أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a da yawa bayan fassarar mafarki da muke suna yawan tambayoyi game da yanayin kasuwanci ko aikin gwamnati ko na kamfani, ya za a yi mutum ya jawo wasu auradu, wasu wurdai ko sunayen Allah wanda suka dace da sunna Annabi alaihi salatu wasalam, wanda zai ja su ko ya yi wurdinsu domin samun mafita. Idan kai kaɗai za ka yi, za ka keɓantu a wani wuri na daban, kamar yadda Annabi mun sani yana keɓantuwa a dutsen Uhudu ya je ya ibada. To za ka iya keɓantuwa kamar abin da ake ce ma halwa, ma'ana ka keɓantu daga kai sai Allah, ka kira wannan sunayen. In lokacin sallah ya yi za ka iya zuwa kai sallah a cikin jama'a, amma dai so ake lokacin da kake auradu ka keɓantu. Idan kuma mutum a jama'a ne da shi da yawa, almajiri ne, to zai iya misali ya sa 'yan uwa a lokaci ɗaya, ba a surutu wajen wurdin, a yi wurdin a gama. Maimakon kwana 8 da ake kullum kai kwana ɗaya, kullum kai kwana ɗaya, za a iya kaga cikin kwana 2 ko cikin kwana 3 ko sati a kammala shi. Aiki ne da yake da yawa, amma dai ga yanda yake. Na farko mutum zai niyyar cewa wannan wurdin in ya yi shi Allah kawo mashi buɗi, ya kaɗe masa masifa, hau da bala'i. Zai karanta istighfari ƙafa 100, a salatu Annabi ƙafa 100, la ilaha illallah ƙafa 100, sai ya yasin ƙafa 3. Alƙari'atu, suratul ƙari'atu ƙafa 7, salati ga Annabi alaihi salatu wasalam ƙafa 100. Sannan zai alam nashara ta 99, zai ƙul huwallahu 101, zai fatiha 7, zai ya dafi'u ƙafa 900, laqad ja'akum har zuwa azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw fa qul hasbi har zuwa ƙarshen ta dai. Shi kuma zai yi ta ƙafa 100. Ya ƙaribu shi kuma 312, ya basiɗu 72, ya fattahu 489. Sannan zai ci gaba da wannan wurdi dai, ya razzaƙu 308, ya Allahu 66, ya Wahabu 196, ya Jawwadu 14, ya Mujibu 55, ya Sari'u 340, wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin ɗairin mimma yashtahun 2360. Sai basmala, bismillah kenan, ƙafa 19. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun ƙafa 71. Wannan aikin ana yin shi domin jalabi da dafa'i da kuma dukkan wani abin nema. Saboda haka in mutum yana buƙatar yi wannan wurdi, to alhamdulillah zai ci gaba da yin wannan wurdi, kuma insha Allahu zai samu abin da yake so. Mai neman ƙarin bayani sai ya nemi mu a 08065723484 ko ya nemi mu a number WhatsApp 08103337187. Kuma muna saida magunguna na ainihin watan sanyi da na basir. Kuma in mace tana yin haila, matuƙar ba ta haihuwa, akwai abin da za a bata za ta haihu. Wannan kuma abubuwa muna yi ne domin ko da ba mu da rai, mutane su ga abubuwan da muka yi su yi godiya da sa albarka. Jama'a muna yi muku fatan alkhairi.